Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmai da suke wannan guri, muna muku barka da zuwa wannan lokaci. Kuma lokaci ne wanda yake mai girma, kuma lokaci ne wanda yake da saurin wucewa, kuma lokaci ne wanda ake amfana da shi. Shine yau 8 ga wata. Wannan guri ne mai girman gaske. Abin da ya kamata mu mai da hankula a kansu wato shine wannan zama da ake yi, zama ne na ibada, zama ne na bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin mu zauna a nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbai kuma sun yi ibada iri daban-daban. Akwai nau'o'in ibada da ya kamata mu ɗauka. Akwai salloli a nan da za mu yi kamar yadda muka fara, mun yi azahar kuma muna jiran la'asar insha Allah zuwa lokaci. Tsakanin waɗannan lokuta akwai ibadoji iri daban-daban. Da cikinsu akwai karatun Alƙur'ani, akwai azkar, akwai talbiya, akwai abun nan addu'o'i da dai sauran wasu al'amura da ake ta aikatawa a wannan guri har zuwa lokacin da sallar la'asar za ta zo. Kuma haka nan in la'asar ta zo za mu yi ta, bayan nan ma mu ci gaba da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an yi magariba a yi samu lokacin sallar isha a yi. So waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a yi. Idan mun yi wannan kuma daga nan kuma za a ɗunguma in asuba ta yi zuwa Arfa insha Allah. So banda wannan ayyuka akwai abubuwa da ya kamata wanda ya kamata mu tsare su ne harsunan mu da bakunan mu da irin wasu maganganu da ba su dace ba. Muna jan hankali mu tunatar da junanmu kuma mu yi haƙuri da wasu maganganun da ba su dace ba da mu. Wanda suka dace da mu a nan shine ambaton Allah da yawan tuna Allah da karatun Alƙur'ani da addu'o'i da sauran abubuwa. Kuma wannan gurin ya kai ya tunatar mana da sha'anin tashin alƙiyama. Yadda muka zo gashi kowa cikin fari kaya yana zaune, al'amura dai ga su nan waɗanda suke na wa'azantarwa. Saboda haka waɗannan abubuwa su ne ya kamata mu mai da hankali a kansu. Ba za a hana ka bacci ba, idan bacci ya zo ka kwanta ka huta. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai shar'anta wata ibada ba dan ka sha wahala. Saboda haka ya shar'anta ibada ne dan ma ka samu sauƙi. Don haka idan bacci ya rinjaya sai a huta. Amma wasu hirarraki ya kamata mu nisance su, duk da cewa ba za mu iya kuɓuta daga wannan ba, amma istighfarin mu da sauran mu za su iya shafe mana su. Muna roƙon Allah ya karɓa mana wannan lokaci ya kuma ba mu juriya, ya sauƙaƙa mana wannan al'amari. Idan mun yi masa kuskure ya yafe mana, ya karɓa mana ayyukanmu. Wannan shine abin da muke nema. So dangane da mutane kuma.